Mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa Jamhuriyar Nijar da Italiya sun cimma wata yarjejeniya domin bunƙasa karatun 'yan mata da a ɗaya gefe yaƙi da ƙarancin abinci. Kimanin miliyar ko kuma biliyan 4 na sefa ne Italiyar ta ƙudiri aniyar kashewa domin ɗorewar karatun 'yan mata ta yadda za su yi ilimi mai zurfi, yayin da wani ɓangare na waɗannan kuɗaɗe za a yi amfani da shi wajen haɓaka noman tumatir don ganin an same shi akai-akai kuma a wadace a kowane lokaci na shekara. Jaridar ta ce ko baya ga waɗannan fannoni, Italiya na tallafa wa Nijar a fannin tsaro, kamar yadda a kwanakin baya ƙasar ta samu tallafin makamai da jirage masu saukar angulu da zummar tunkarar matsalolin tsaro. Jaridar Murya na cewa ana fuskantar rarrabuwar kai a jam'iyyar Moden Lumana, madigar ƙawancen 'yan hamayya, dangane da batun kare muradun mutumin da ya asasa jam'iyyar, wato tsohon firaminista Hama Amadu da ke hijira a ƙetare sakamakon ƙalubalen shari'ar da ke gabansa. Jaridar ta ce wasu magoya bayan jam'iyyar na zargin jigajiganta da yin buris da halin da Hama Amadu ke ciki, saboda a tunaninsu zamansa a waje shine mafi a'ala, domin haka za su fi ƙara samun damar ci gaba da cin karensu babu baka a fagen siyasa. Shin shugaba Bazoum na neman sabon wa'adin mulki ne? Ayar tambayar da jaridar L'Enquêteur ta aza kenan bayan nazarin wasu abubuwan da ke wakana a halin yanzu. Jaridar ta ce ko da yake bai fito fili ya furta ba, da alama cikin sirri shugaban ke tsara abubuwan da za su ba shi damar samun wa'adin mulki na biyu a sauƙaƙe. Jaridar Air Info ta ce wasu 'yan Mali da Algeria ta tuso ƙeyarsu sun isa garin Assamaka da ke iyakar Nijar. Galibinsu mata masu juna biyu da masu shayarwa da kuma 'yan ƙananan yara da wasu ɗaiɗaikun mazaje. Jiyar ta ce waɗannan mutane da aka kesta cewa sun kai 150  'yan kabilar Dawasak ne da suka tsere wa rikicin ƙasar Mali don neman mafaka a Algeria kafin mahukuntan ƙasar su so su a ƙarshen makon da ya gabata. To amma tuni suka fara samun agaji daga wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke yankin Agadez.